A yanzu dai a duniyar nishaɗi, musamman a wajen waƙoƙin Hausa, sunan mawaƙi Ado Gwanja shi yake tashe. Wannan ya biyo bayan waƙoƙin zafafa guda biyu da ya fitar a jeri, Tas da War. Sannan ana raɗe-raɗin cewa ya kammala wani saƙon na sabuwar waƙarsa mai suna Girgiza. Waƙoƙin matashin na shahara ne cikin ƙanƙanin lokaci, ganin yadda mata suke yin bidiyoyin suna yaɗawa a kafafen sada zumunta. Amina ta shaida cewa ko 'yan mata ne suna shira, sai su tafa su yi ihu sai su ce war. Sannan ko a kafafen sada zumunta, mata da maza suna amfani da wannan kalma ta war don haka kawai. Ado Gwanja ya daɗe yana nishaɗantar mata da matasa, inda a gidajen biki ake kiransa don nishaɗantarwa, ko kuma a saka waƙarsa don nishaɗantarwa. A kwanakin baya ne hukumar da ke kula da gidajen rediyo da talabijin ta Najeriya, wadda ake kiranta da NBC, ta haramta musu sanya waƙar War ta Ado Gwanja kan zargin lalata tarbiyya. NBC ta ja hankalin gidajen rediyo da talabijin kan cewa waƙar da shahararren mawaƙin ya yi ta saɓa doka ta labaran Najeriya, saboda tana nuna me da kuma muggan kalamai. Hukumar ta ba da misali da cewa bayan yadda ake tangaɗi a cikin waƙar, akwai kalamai na rashin tarbiyya a cikin wasu baitocin waƙar. Ta ce daga cikin baitocin akwai inda mawaƙin yake cewa, kafin a san mu ai mun ci ƙashin ubanmu, ko kin zo da ke da hodarki ubanki zan ci. War. Da kuma inda yake cewa kowa ya ce zai taɓa ni ubansa zan ci. Aminiya ta rawaito cewa wayannan baitocin daga Ado Gwanja ya yi amfani ne da su daga gurin Mamman Shata marigayi, wanda ya yi amfani da su a waƙar baya. Sai ku biyo mu don ci gaba da wannan shirye-shiryen namu. Ku yi subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa, da zarar mun saki shirye-shiryenmu za ku gan su a wayoyinku na Android. Daga naku M Rabi Gagarawa. Shi ɗin abokina ne na gaskiya, a Indiya muka haɗu da shi, ƙwarai da gaske. Ku danna mana subscribe kawai. Kun ji ko? Ku kalle shi ɗin. Abokina ne shi.